Zaman aure na gyara duk rayuwa. Zaman aure. Zaman aure ke ɓata duk rayuwa. Zaman aure. Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa. Zaman aure. Amma gidan nan akwai sabanin haka. Zaman aure. Amma gidan nan akwai damuwar haka. Zaman aure. Haƙƙin uwa daban yake da na mata. Zaman aure. Haka haƙƙin mata daban yake da na uwa. Zaman aure. Zaman aure. Zaman aure. Zaman aure. In an daure dole za a zauna.
Rabin raina, ina ta sallama baka amsa min ba.
Amma alaikum salam.
Rabin raina, na ga tun jiya kake ta fushi da ni. Na baka haƙuri, na baka haƙuri, ka ƙi ka haƙura. Wallahi tallahi fitan nan fa ba da san raina nike ba. Kaga wancan fitan da na yi farko baka sani ba, wurin inna na je.
Wannan fita da kike gani ba ni ne na ba da dokar fita ba, Ubangiji da kansa ya ba da doka akan fitan mace daga ɗakin mijinta ta fita ba tare da ya sani ba, ko ya sanin ma. A cikin Alƙur'ani mai girma Allah da kansa ya ce kada ku bar matan ku su riga fita kamar jahilan fari.
Eh, ina da kuɗi, kaka damu. Akwai kuɗi a cikin jakata. Rabin raina na cewa mamata ta ce akwai wata 'yar uwarta da ta haihu. Za mu biya, zan je in mata barka saboda kaka ga na daɗe hankalinka ya tashi. Ai yau kai hutawa fa nike so kai ma yau.
To zan huta.
To sai an jima.
A'a dear.
Ai baki ji yadda inna take jin haushin barinki daga cikin gidan nan namu ba. Kin ga yadda inna take son ki take yaban ki?
Ni kuma da ni ya kallo.
To, ni dai bari in tashi in tafi, ki taso mu tafi.
A'a habawa, ai ko dai abinci kya tsaya ku ci kafin nan.
Yaya, dan Allah dan Annabi wannan irin abu ne. Wannan mai gadin ko kyauta yake maka gadi ya kamata a ce ka sallame shi haka. Ya za in zo gidan nan da ƙawata ina matsayin ƙanwarka kuma da mace na zo fa ba da namiji ba. Wai ba za ta shigo cikin gidan nan ba sai dai ni in shigo. Wai kai ka bashi izini cewa wai duk wanda zai shigo cikin gidan nan wai sai da izinin ka.
To shine zaki bugo ƙofa haka sai ka ce yaƙi. Kuma shi man balan shi ya faɗa miki ce ni ne na ce masa idan ƴan uwana sun zo da abokansu ko ƙawayensu kar ya bar su shigo cikin gidan nan?
Shi ya gaya min mana, baka ga fa kafin in zo gidan nan sai da muka je gidan ƴan uwanta aka karrama ni aka mutunta ni, amma ita karo na farko da za ta zo gidan ɗan uwana sai aka bar ta a waje wai ba za ta shigo ba. Kaga wulakancin da ya mun kuwa? Haba, haba.
A gidan nan akwai damuwar haka. Zaman aure. Haƙƙin uwa daban yake da na mata. Zaman aure. Haka haƙƙin mata daban yake da na uwa. Zaman aure.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ah, susuwe ba manya. Ke ce a gidan nan?
Wallahi ni ce.
Yaushe kika zo?
Na kai kusan awa 1 a cikin gida.
Allah sarki. To ina shi rabin ran nawa ban gan shi ba.
Rabin rai, rabin rai. Kullum dai rabin rai. To Allah ya kawo ranar da zai zama ran gaba ɗaya ko?
To ai duk ɗaya ne Suwaiba.
Na gan shi ya canza kaya, ya sa ƙananan kaya kuma akwai ƙawata da muka zo da ita. Sai ce zai rage mata hanya zai ajiye ta a bakin titi. Ina tunanin training zai je ko?
Zai iya yiwuwa kin gani ta bayan layi na biyu ba lalle ne mu haɗu ba.
Me yiwuwa ko kun yi saɓanin hanya, ke kin biyo ta nan shi ya fita ta can ko?
To amma Suwaiba ya naga kamar ranki a ɓace.
To ai dole ki ganni haka. Raina ne ya yi matuƙar ɓaci. Wai wannan wawan mai gadin naku, kin ga wulaƙancin da ya mun? Wai na zo da ƙawata wai ba za ta shigo cikin gidan nan ba har sai ya kirawo yaya ya mishi izini? Wane irin banzan doka kuka sa a cikin gidan nan haka? Wannan wane irin abu ne?
Wai kina nufin har da ku yana muku wannan wulaƙancin? Malam Bala kenan.
A'a, ban gane ba. Me kike nufi? Kina nufin ki ce wai ke ma haka yake miki?
To ai ni ma bai bar ni ba Suwaiba. Ni kin ga irin sharrin da yake min a gidan nan, ke nema fa yake raba ni da mijina. Ba dama na je wannan gidan babata. Da na fita sai ya kira mai gidan nan ya ce wai eh ya ganni na fita an zo da mota an ɗauke ni. Ke Suwaiba abubuwan fa sai a hankali, abinda Malam Bala yake a gidan nan ya ishe ni Suwaiba.
An zo an ɗauke ki a mota?
A mota.
Yake faɗa mishi? To ai ni kin san me? Ban ga laifin kowa ba in ban da laifinki. Ai kin ban mamaki. Mai gadin cikin gidanku har yake nema ya haɗa ki da mijinki? Kina me? Ai wannan sakarci ne.
Suwaiba kenan. Ke kin san halin yayan naki ya yadda da Malam Bala fiye da yadda kike tunani. Da ya zauna maganan Malam Bala in kika kuskura kika kawo masa maganan Malam Bala to kin nemi ki ɓata masa rai kenan. Ke ce da laifin ba Malam Balan ba. Shi yasa nike shiru.
Gaskiya ne to idan ya yarda da shi 100%, ke fa matarsa ce. Ai ya kamata a ce duk yanda zaki ki kore shi daga cikin gidan nan sai ma ya kore shi rana ɗaya zaki birkice mishi ki ce sai ya tafi da ko ce bari ma bari in baki shawara kin san me zaki mishi? Ki mai sharri. Idan yaya ya zo, kina ji na? Ki ce yana miki zancen banza, yana son ya riƙe hannunki, yana kawo miki zancen batsa.
Amma Suwaiba kina ga in nayi hakan zai yi? Zai kore shi?
Ki.
Allah Suwaiba. Ina yin ki.
Ƙawata, kina ɗana mai wannan. Na tabbata yanda yaya yake da kishi. Tuni zai kore shi ga hanya mafi sauƙi kawai ki ce neman ki yake son yayi.
Shi sa ba na son kina ɗauke ƙafa a gidan nan. Kin ga ni gaba ɗaya kaina ma ya ƙulle ni wannan Malam Balan ya ishe ni na rasa ta ina zan ɓullo masa bani biyar. Shi yasa nike yin ki Suwaiba. A'a. Tuni ni ina ta tunani ya zan yi wannan Malam Balan ya bar gidan nan na kasa ganewa sai gashi Suwaiba ta hanya mafi sauƙi kin ɓullo min da shi. Gaskiya ne.
Idan ni ce a minti ɗaya na gama da shi. Kin tsaya namiji yana nema ya kashe miki aure ƙaton ƙauye? Cap ɗijan.
Suwaiba kin san mu ɗin ne sai a hankali gaba ɗaya ni ƙwaƙwalwata ta toshe. Ya ishe Suwaiba ga cin abinci. Ga wannan mutumin irin cin abincin da yake a gidan nan wallahi sai a hankali gaba ɗaya shi yake cinye abincin gidan nan amma duk da haka Malam Balan bayi da godiya. Kullum nema yake ya haɗa ni da 'ya'yanki kullum shi kuma da na masa maganan Bala sai ya ce a'a Malam Bala fa shi bayi da laifi mutumin kirki ne. Amma tun da kin kawo min shawara Suwaiba kai ina ma ina da kuɗi yanzu a jakata da na baki Suwaiba amma kar ki damu.
To ai ba sai kin biya ni ba wannan wulaƙancin da ya min wannan kaɗai ma idan kika mishi ai kin biya ni.
Gaskiya ne.
Kai cap har akwai namijin da ya isa ya kawo min wargi a gidan mijina wai ana zuwa ɗauke ki a mota? Ke kin san kalmar nan abin da take nufi? Naki wasa ne ina ganin mamakin ki. Sannu.
A Suwaiba ya zan yi? Ba dole na bashi abinci ba in ban bashi ba ai laifi a kaina zai ƙare. Amma tunda yanzu kin ban shawara alhamdulillah Malam Bala zai kasance kamar bai zauna a cikin gidan nan ba.
A gidan nan akwai damuwar haka. Haƙƙin uwa daban yake da na mata. Haka haƙƙin mata daban yake da na uwa.
Ah, Yaya, ashe kina nan?
Wallahi ina nan ina ɗan kallo ne.
Yaushe za ki koma ne?
To zan koma dai zuwa jibi ko gata.
Ok, to ya daidai. To, ni na shirya zan tafi ofis. Bari in sauri in je, ana akwai wasu mutanen da suke jira na. Sai na dawo?
To shi kenan, sai ka dawo. Yawwa. Dama ina son in magana da kai, amma maganan bai wuce minti 2 ba. Ina ƙawar nan tawa da muka shigo gidan nan mai gadi ya hana ni shigowa sai da na kira ka a waya?
Eh, jiya.
Ashe ‘yar uwar Anti Laila ce?
‘Yar uwar Laila. To amma ni na san ‘yan uwan Laila ma da yawa, ya ban san wannan ba.
Ka san ta yi aure?
Laila?
Sai da muka je gidanta. Kawai ina zuwa sai na ga Anti Laila. Ni ma na yi mamaki. Sai ta ce min wai ta yi aure, auren bai wuce ma wata ɗaya ba. Wallahi yaya, na yi takaici da ba gidanka ta dawo ba.
To, ya zan yi Suwaiba? Kin ga yadda inna ta dage, ta ce lalle lalle ba ni ba Laila, babu irin ƙoƙari da ban yi ne convincing inna ta gane kuskuren da ta yi a baya ba za ta ƙara dawowa ta yi ba. Amma inna ta ƙi. To zaman lafiya na shine na haƙura da Laila saboda mu zauna lafiya da inna. Kuma ba gashi an zauna lafiyan na ya aure ni ma na zauna da matata lafiya ba, komai ya wuce?
Gaskiya ne, amma ni na yi takaici. Ka san cewa Laila ita kaɗai ce matarka da jini na ya haɗu da ita sosai ko?
A yanzu kenan, da tana gidan nan yanzu da faɗa nawa kuka yi da ita, ko in ce matsala nawa kuka samu da ita.
Ka manta, ai ni da Anti Laila ba mu taɓa samun saɓani a cikin gidan nan ba. Ka manta ne.
Gaskiya ne kuma. To yayi, tunda Allah ya yi ba na ɗaya daga cikin mijinta, ba zan ƙara dawo ba ta ƙara dawowa rayuwana ba. Falillahi alhamdu, Allah ya bata zaman lafiya da wadda ta aura. Shine kawai magana, ni bari in wuce in tafi ko?
To, Allah ya dawo da kai lafiya. Sai ka dawo ko? Oh, yawwa na tuna. Yayi dan Allah ina alƙawarin 50,000 ɗin da ka mun. Har yanzu shiru fa.
Ke ai matsalar ki kenan. Duk sanda aka je ki ina za ki kuɗi, kin daga ina kike kuɗi? Ah, 50,000 ɗin nan Suwaiba ba ni ne alƙawari zan baki ba. Ƙarshen wata nan dududu jiya fa wata ya ƙare. Ai ki ɗan jira dai ki bani nan da kwana 2 3 na ɗan ga abubuwan da na ɗan samu in ga me zan ɗan tura miki ko?
A'a, to ai na ji shiru shiru ne. Kai ka ce ina yin wannan aikin za ka bani 50,000 ɗin nan.
Zan tura miki in Allah ya yarda zuwa jibi.
A'a to tunda ma jibi ne, ai ina nan gida sai ka bani kawai in tafi da shi.
Ki tattara ki wuce ki tafi gida. Eh, babu wani maganan wani ya za ki zauna. Ni zan fice in tafi idan Amina ta fito ki ce mata na wuce zan tafi wannan.
Shi kenan. Dama zan kira ƙawata yanzu, za mu je gidan Anti Laila da ita, kaga sai mu ƙara gaisawa ko?
Haba, Suwaiba, me ne wani zuwa gidan Laila? Kin fa san mutane daga zaran an gane ke ƙanwata ce kuma ni tsohon mijinta ne ni. Mutane sai su riga tunanin ma ko haɗa baki muka yi nake tura ki ke zuwa ki ɗan ziga ta ko ki ɗan yi mata wasu maganganu ko ma a ce in bayan ta fito a ce auren kisan wuta ne dama da wasu abubuwa. Da Allah da Annabi ki rufa mana asiri. Ki bar yarinyar nan ta yi zamanta a ɗakin mijinta tunda Allah ya yi ba ni ya ƙadarta ba zan dawo da ita ba wani ya aure ta, dan Allah mu bar maganan nan. Ki bari ƙawarki ki mata waya ta zo ta same ki a gida. In ta same ki a gida ku haɗe naku ya naku ku tafi Kaduna, ya fi zaman lafiya. Da Allah ni ban yadda ki je wani gidanta wani wai maganin wai ki je wai kafin ku ce ba wani zumunci kuma ya rage a tsakaninku, dama ni ne kuma Allah ya raba. Shikenan ki haƙura ki zauna ki tsuguna inda Allah ya aje ki, ita ma ta tsuguna inda Allah ya aje ta.
A'a, haba yaya. Ai ka san tsakaninmu akwai zumunci ko kuma wannan yarinyar ‘yar uwarta ce. Yanzu in ta ce min in zo mu je gidan Anti Laila sai in ce mata a'a?
Ko da zumunci ne dai ki bari ni ba na so. Suwaiba, kawai ki tattara ki tafi, dubinki 50 zan haɗa na baki faƙat.
To shi kenan ba damuwa. A dawo lafiya Allah ya kiyaye.
Amin, amin sai na dawo. Da Amina ta fito ki ce mata na wuce ne.
To shi kenan.
A gidan nan akwai damuwar haka. Zaman aure. Haƙƙin uwa daban yake da na mata. Zaman aure. Haka haƙƙin mata Daban yake da na uwa.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, Malam Bala.
Ranke da Barka, alhamdulillah.
Eh, an tashi lafiya. Ah, Malam Bala kaga ina cikin ɗaki kawai kwatsam sai ga ƙadangare. Shi ne fa na fito na zo falon nan na zauna tun ɗazu ina falon nan na rasa ya zan yi. Sai dai in leƙa in dawo, sai dai in leƙa in dawo, shine na tuna ashe kana nan, na ce bari in kira ka don Allah ka taimaka ka je ka cire min wannan ƙadangare.
Ƙadangare? Ɗaki kuma?
Malam Bala, ƙadangare ne fa. Ni na rasa ta ina ma ya biyo, ta window ne, ta ƙofa ne, ina ne, wallahi ban sani ba. Amma yanzu taimakawa wannan kuma a yi shi daga baya, taimaka dai ka je ka cire min shi don Allah ina so na shiga ɗaki.
A'a, ranke daɗe ba da ni ba. Wallahi ba da ni ba. Shiga ɗaki kuma in cire ƙadangare?
Haba Malam Bala. Haba Malam Bala, taimako fa na nema. Ina so na shiga ɗakin nan Malam Bala, amma wannan ƙadangaren ya hana ni. Don Allah ka taimaka ka je ka cire min shi ko kuwa Malam Bala?
A'a, in kin ce in shiga, shi mai gidan iya inda ya ce in riƙa tsayawa kenan. Kin ga nan ɗin ma ai alfarma ce. Ba dan da yadda ba zai ce in zo nan ɗin tsaya. Ai abin da ya ce da ni in tsaya iya nan. Ko da za a rasa gishiri ko magi saboda kai girki ya tsaya, ko ba haka ba? Yawwa.
To Malam Bala, tun da dai shi ya baka izini ka rinka shigowa nan, ina nan ina ɗaki na Malam Bala, taimako fa nike nema a wurinka Malam Bala. Wai kai me yasa kake haka ne? Duk lokacin da za a nemi alfarma a wurinka sai ka bijirowa mutum da aya ko hadisi? Eh, mu kenan ba mu sani ba?
Ina kai ke kina kin karɓa. Hajjaju, na fa je Islamiyya.
Eh.
Billahi allazi na san iya hurumin Allah.
Mu ne ba mu je ba.
A'a, ban ce baki je ba. Amma dai uwar ɗaka wallahi ba da ni ba. Abin da nake gani shine kira shi a waya, ai yana gari. Sai ki kira shi a waya ki ce ƙadangare ya shiga turakarsa.
Haba Malam Bala. Yanzu kai kana nan, me amfanin kana nan kai? Eh? Yanzu sai a ce akan ƙadangaren nan na taso shi daga inda kake daga inda yake bayan kai ga ka?
Hajiya, inda Musa ce ta shiga ɗakin nan fa ina iya fitar da ita. Amma magana ta gaskiya sai inda mai gida. Kira shi ya zo in shiga gobe in kwamuso shi in juya da shi mu fita, amma sai dai in tare muke. Magana ta gaskiya.
To shikenan, je ka. Na dama na sani da abinci ne na ce gashi nan ka je ka ɗauko shi ka ci, da yanzu ka shiga da gudu, amma yanzu da yake ƙadangare ne kawai ka ce kai ma tsoron ƙadangaren kake ji.
A'a Hajiya, ina fa da kai fa. Ai ko abinci ne a uwar ɗaka dai billahi lazi sai dai in kwana da yunwa.
Je ka, dama baka da amfani, duk lokacin da mutum zai nemi taimako a wurinka sai ka bijiro masa da wani magana. Je ka, in ban da cin abinci babu abin da kake wa mutum a cikin gidan nan. Je ka.
Ga shawara, ki ɗau tangarahu ga ta nan hannunki buga masa, in ya izini sai in je. Ki gaya min ga abin da ya faru, in yana da buƙatar in shiga in ciro sai in shiga in ciro.
Yanzu Malam Bala
In kuma ma ya dawo gidan ne a bari ya dawo ma kenan ma a bari ya dawo. In ya dawo sai mu shiga tare da shi ya taran ƙofa sai mu mako shi. Ƙadangaren me aka yi ƙadangare?
Dama ai.
To.
Sai mutum yana buƙatar ka masa abu sai ka ƙi masa, amma da an maganan abinci yanzu da abinci ne na ce ka shiga ka je ka ɗauka da gudu za ka shiga saboda ba abinci ba ne, ƙadangare ne. Kawai ka gaya min cewa tsoron ƙadangaren kake ji.
Shi ma ba a ɗaka ba.
Je ka.
Ba a ɗaka ba yanzu ma daman tambayar da na juyo na yi kenan. Ba a gama ba ne? To shi kenan. Sai na ji.
Malam, gaba ɗaya ya ɓata min shiri.
A gidan nan akwai damuwar haka. Haƙƙin uwa daban yake da na mata. Haka haƙƙin mata daban yake da na uwa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kana nan kana kallo?
Ina nan, ina ta kallon wannan series ɗin. Sun bar ni ma jiya ne latti, ina kallon maimaici ne. Ya aka yi?
Rabin raina. Dama ina ta so in maka wata magana amma tsoro nike ji. Saboda na san halinka. Magana ne akan Malam Bala. Kuma ka san kai da an maka maganan Malam Bala sai ka ce ba haka ba, ba ka son ka ga laifinsa. To ni kuma ina gudun kada in zo daga wajen ɓoye masa sirrinsa, wata ran ka je ka gane a dawo a ɗora min laifi. Shine na ce bari dai kawai in daure in zo in gaya maka. Ka san me ya faru yau da safe? Bayan ka fita gym, ni kuma na fito daga ɗaki kenan bacci. Na zo nan falo na ce bari in ɗan yi gyare-gyare. Kawai sai na ji an bankaɗo ƙofa. Ina waigawa sai na ga Malam Bala. Na ce Malam Bala lafiya ya haka? Wai buɗewar bakinsa. Wai sai ya ce ya ga shi ɓera ya shigo cikin gidan nan. Na ce ɓera? To ɓera ta ya ma zai iya shigo cikin gidan nan bayan ƙofa a kulle yake? Kawai sai ina dai ƙoƙari dai in nuna masa a cikin suturan da nike bai dace ba a ce ya shigo. Shi kuma Malam Bala ƙoƙarin da yake wai shi ya shiga ɗaki, shi zai duba saƙo da lungu a cikin gidan nan ina ne ɓeran nan ya shiga. Abun sai mamaki dai ba za kawai kamar ma Malam Bala ya bugu. Ina ta masa bayani na ce ya fita to babu inda zai shiga sai ya fita. To kaga wannan abin da Malam Bala yake yi baya kyautawa. Kaga idan na rufe wannan abun ka je ka gano to laifi a kaina zai ƙare. Ka yi wa Malam Bala magana. Saboda ya ishe ni cikin gidan nan. Ba zai zauna ba a cikin gidansa a matsayinsa na ƙaton gidan nan in ta zuba masa abinci yana ci sannan kuma yana yin abin da ya ga dama a cikin gidan nan. Ka san fa kai kake ɗore masa gindi.
Amma ni wannan ai is unusual a ce Man Bala ya yi haka. Kin tabbata ya ce zai shiga turakar mu kuma ya ganki a falo kuma da sleeping dress kuma ya ce zai shiga turaka?
Ai kaji.
Abin da kika kasa ganewa, ai na san Man Bala. Mun yi shekarun da akwai abin da in aka ce min yayi to zan yi tantama, amma da wani abin kika faɗa zan ce ya aikata saboda na san zai iya aikatawa.
Kai da an ce Malam Bala ya yi kaza sai ka ce wai Malam Bala shi ba zai iya aikata wannan ba. Malam Bala fa ɗan ƙauye ne, babu abin da fa ba zai iya yi ba. Kai kawai ne ba ka ganewa, amma wannan Malam Balan da kake gani wallahi kama daina yadda da shi. Saboda munafiki ne.
To, na ji. Ni abin da kika kasa ganewa ba wai haka nake nufi ba. Ai abin mamaki ne a ce Man Bala ya zo ya ce zai shiga. Ba irin ɗabi'arsa ba ne irin wannan abin. Amma dai, wala Allah kin yi misunderstanding ɗinsa ne ko baki fahimci me yake son ya yi ba. Amma dai duk da haka ma dai babu komai. Kin tabbata abin da kike faɗa min gaskiya ne diya? Ranar da Suwaiba ta zo shekaran jiya kafin ta tafi, ai na gan ku kun zauna a falon nan, me kuka tattauna?
Suwaiba? To ai lokacin da Suwaiba ta zo me ko muka tattauna banda magana ne na Zaria, Kaduna, ya ta bi da za ta zo nan ta gaida inna da sauransu dai.
To tsaya ki ji. A ranar da kuka zo kuka zauna da Suwaiba, ta ɗan samu matsala da Man Bala. Kuka zo sai kuke tattaunawa akan irin hali da ike yi muku na irin katsalandan ko irin dai abubuwarsa. Sai na ji Suwaiba tana ce miki to ki masa sharrama. A samu in aka yi samu matsala kika nuna kamar zai kula ki, zan kore sa. An yi haka ko ba a yi ba? Kun ɗauka na zo gidan nan saboda I park my car outside. Na shigo saboda zan zo in ɗauki abu na manta. Na ji duk abin da kuke tattaunawa da Suwaiba rana. To ni abin da ya riga ban mamaki shine Amina. Ke da nake ganin kina da hankali da wayo. Shine za ki yadda Suwaiba ta ɗora ki akan wannan tsarin har ki ƙirƙiri wannan ƙaryar, ki jera wannan storin, duk ki ƙirƙiri wannan labarin a ƙarya saboda kawai kina son ki ƙulla Man Bala sharri. To bari ki ji. Na zauna da Man Bala zama da ya kamata a ce in yana da matsala na sani. Tsaya, tsaya, I didn't finished. Kuma banda ma kin san ke yanzu kin fara yi min ƙarya.
Da kika ce min zaki je gidan babarki, ai na ganki kun zo da ke da wannan makociyar tamu ta aje ki a dai sau ya karasa da ita gida ta shiga. A kan ido na kuka yi duk wannan.
Ai bayan na je gidan maman sai ita ɗin muka haɗu.
Na ce you should just keep quiet, bari in yi magana yau. Ɗaya kenan. Abu na biyu, abin da ya fi ban haushi, kin ce min gidan babarki zaki je za ku fita. Ko kin san naje gidan babarki ta faɗa min baki zo ba, kuma yi waya, babu ma maganan fita a tsakaninku, kika yi min ƙarya, ashe za ku fita yawon ku ne da kuka saba yawon shashanci da man Bala yake faɗa min in kun fita irin wannan yaron. Shine yake son ki haɗa ni da shi in kore shi saboda ya daina faɗa min kin fita ko kin wani gurin. To bari ki ji Amina. I thought zaki hankali da na kira ki da last time ne miki faɗa akan yawo da kike yi. Ba wai dan ban san ina kike zuwa ko da wa kuke fita ba. Amma tun da na fahimci ba za mu yi magana ni da ke mu daidaita ba, tsaya tsaya, just wait. Ba za mu tsaya ni da ke mu fahimci juna ba a duk maganar da muka yi. Kin fare min ƙarya za ki je gidan babanki ki fita yawon ki da kika ga dama. To tsaya. Ina son ki je ki ɗebi kayan ki ki tafi gidan babanki. Zan zo in samu mamanki mu yi discussing akan wannan magana.
Haba, haba rabin raina, ya zaka min haka?
Period.
Wallahi tallahi ba ƙarya ne.
Kina son mu bata ne? Ba na son na miki hukunci da ya wuce abin da nake son miki ne yanzu na ce ki tashi ki tafi gida. Kawai ki je, zan zo in samu mamanki, then we continue, sai mu discussing a gabanta a kashe wannan matsalar. In ji mi ma, why are you even going all around kina ta yawace yawace? Tashi ki je.
Don Allah.
Tashi ki je dan Allah, bana son surutu. Tashi kawai, just go.
A'a, ai ita ranke daɗin ma ai ta kai kwana 3 ba ta gidan.
Hayaniya kuma? Hayaniya kuma? Amma kuma Sule bai gaya mun ba. Sai dai in mun bugo waya, in ya bugo waya mu gaisa in ce ya gidan, ya ce mun lafiya ƙalau ba wata matsala. Ni kuma ban taɓa tunanin komai ba tunda na san yarinyar nan ta ƙware ce, ta kirki ce, ga ladabi da biyayya. Me ya faru Malam Bala, me ka sani game da abubuwan da suke faruwa na gidan? Haba Sule, wannan wani irin wauta ne? Har yanzu ba za ka daina wautar nan taka ba? Me amfani na a matsayina na mahaifiyarka? Wa kake da shi yanzu da ya wuce ni? Baka da kowa sai ni. Duk abin da idame ka, komai daɗi komai rashin daɗinsa, wa za ka sanarwa in ba ni ba? A ce wannan abubuwa suna faruwa duka kasa nema na ka buga min waya ka gaya min ko in zo ko ka je, kawai sai ka rinka yanke hukunci da kanka. Haka rayuwa za ta fi? Eh? Kuma yarinyar nan tana zaman zamanta, me ta maka wannan mummuna har da za ka ce ta tafi gidansa sai ka wuce? Me shi? Menene shi Sule? Me ta maka haka?
Ta yi min wani abu ne da ya ɓata rai sosai. To lokacin da na ji raina ya ɓaci da in je in aikata wani ko in wani hukuncin da daga baya zan zo in yi nadama. Sai kawai na ce mata kawai ta tattara ta tafi gida, idan na ji na huce na sauka sai ta dawo. Shi isa ma da kika zo baki ganta ba.
To haka ake yi? Yanzu shikenan haka da za ku tabbata in ba hauka da ƙuruciya ba irin naka. Duk sanda matarka ta yi maka laifi sai ka ce tafi gida sai ka wuce za ta dawo. Haka ake zaman aure? Haka auren ya ce aka ce a yi? Eh? Kuma sannan ma kan da Suwaiba, in Suwaiba ce, Suwaiba mai ta yi da ta zo. Me kike nema? In ba wuta akwai injin za a kunna. Kallon nan gashi duk tashar da ke so za ki kalla. Me kike nema? Amina, me kike nema a rayuwarki? Allah ya rufa miki asiri. Kina zaune ƙalau ina jin daɗi. Sai kuma zo da wani zancen banza irin wannan? To wallahi wallahi ki bari.
To inna ki
Duk matar da take kuskurewa ta fita unguwa ta je nan ta je nan ta je nan, billahi lazi la ilaha illa huwa, kanta take ɗaukar azaba ba kowa ba. Duk inda za ki bari mijinki ya sani. Kuna zaman ku lafiya?
To inna a yi haƙuri, insha Allah ba za a ƙara ba.
To na gode.
Dan Allah ki yi haƙuri, eh na ji.
Kin ji ko? Yawwa. To ki zauna a gidan mijinki lafiya lau. Tashi ki je ki aikace aikacen ki. A girka mana abinci ko in yi na taki.
To inna, na gode inna, don Allah a yi haƙuri.
Allah ya albarka. A ya wuce. Ya wuce, ai so nake in ga kun zauna lafiya lau, kin ji? Na gode. A kawai. Za ki biye wata Suwaiba da in ta ƙullace mutum? Ai Malam Bala da Sule kawai a bar su.
Zaman aure na gyara duk rayuwa. Zaman aure. Zaman aure ke ɓata duk rayuwa. Zaman aure. Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa. Zaman aure. Amma gidan nan akwai sabanin haka. Zaman aure. Amma gidan nan akwai damuwar haka. Zaman aure.